Da haka za mu sa hutu guda ɗai ɗai ɗai.
Yana labarin yadda wannan wasa zagaye na uku zai kasance a wannan wasa.
guda 10 guda 7 Dan biyar biyar da suka rage, dole ne 'yan arewa da bakude guda ɗaya su yi dambe, sauran za su huta idan muka kakkaɓe. Amma idan guda ɗayan nan ne rak ya tsaya ya rage baɗi, in ya so ƙware gurma da za mu basu su je su ci junansu. In sun buge duka waɗannan, an rage ɗaya, kaga za su yi na biyu ko na ɗaya ko na uku ko na huɗu, duka za su iya rinjaya. Za su iya na uku, su yi na uku, su yi na ɗaya, su yi na biyu, su yi na uku, su yi na uku, su yi na huɗu, duka za su iya yi. Yawa, duka arziki ya koma wurinsu. Sannan mai girma Alhaji Kabiru Dagazo ya ce halalau wannan dai wanda ya zama sarki yana da buhun shinkafa guda biyu, yana da buhun shinkafa uku. Ɗan Galadima yana da buhun shinkafa biyu, buhu biyar, in ji Alhaji Kabir, saboda mai girma mai daraja Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Ina takarda take? Ina takardar? Ina takardar? To, zuba ta nan, irga.
Wato kamar da kuke gani, wato ga wato wasanni kenan aka lissafa su, gashi nan wanda wani mai horarwa ko ciya Mabushi kenan ya lissafa.
Irga Guda nawa ce? Guda 12.
Wato an lissafa da guda 12 wanda za a kira wannan wasa.
To, kira mana.
Wato dan Mamuni ne shine zai kira wannan wasa.
Shagon Bagon Uma.
Ya ce Shagon Bagon Buma daga ɓangaren Gurmada wanda zai taho kai tsaye kamar da kuka ganin sa, wanda shine zai taho ya yi zaɓe.
Zo kai zaɓe. Shagon Bagon Uma.
Wanda ya zaɓa wannan wasa shine za a fara inda wannan wasa za ta kasance.
Ka zo kai zaɓe. Shagon Bagon Uma.
Shagon Bagon Buma.
Bude. Shagon Bagon Uma. Shagon Bagon Uma.
Shagon Bagon Buma ya ɗauko hutu, wato kai tsaye dai bai cikin wanda za su tafi hutu kai tsaye a wannan wasa.
Ya ɗauko Sewa, sewa, Dogon Bagon Zayyanu.
Sai Dogon Bagon Zayyanu.
Yawa, Dogon Bagon Zayyanu.
Dogon Bagon Zayyanu.
Ya zo ya zaɓe.
Wanda suka rage a iya cikin wannan mutane su 12 ɓangaren Guramada.
Dogon Bagon Zayyanu.
Dogon Bagon Zayyanu.
Ya ɗauko hutu.
Dogon Bagon sai ma ɗauko Hutu. Mutum biyu kenan daga cikin wanda sun ɗauko hutu kai tsaye.
Dogon Isiya ya zo ya zaɓe.
Wannan zagayen da za a fafata wasa na uku wanda ba sa nan, wato Dogon Isiya cikin Gurma da kenan ya zo ya ɗauko masa.
Buɗe cika Buɗe. Dogon Isiya.
To, Dogon Isiya shi ma ya ɗauko
Ya ɗauko dambe. To, sewa, Dogon Ɗanladi na Geza.
Dogon Ɗanladi na Geza.
Ya ɗauko dambe.
Shi ma ya ɗauko Dambe.
Shagon Jango.
Shagon Jango. Shagon Jango shi ma wato
Ya ɗauko hutu. Shagon Jango.
Jango ya ɗauko hutu. Wato kai tsaye wannan zagaye da za a yi na uku babu shi a ciki, yana gefe yana kallon da ake kwana.
Sangwam ɗan Kawoji.
Wato sai Shangwam na Kawoji, wanda a halin yanzu wato jama'a suna faɗin cewa ya ɗauko dambe, ya ɗauko dambe, ya ɗauko dambe, ya ɗauko dambe.
Sangwam. Ɗan Kawoji.
To, gashi nan dai ya ɗauko wannan.
Ya ɗauko hutu.
Wato ya ɗauko hutu, shi ma baya daga cikin wannan zango, ya murgiza cikin zango wanda suke masu.
Bagon Ali Kawoji.
Sai Bago Ali Kawoji wanda mai gidansa ne.
Bagon Ali Kawoji.
Bagon Ali Kawoji a ci gaba da wannan zaɓe da ake fafatawa.
Bagon Ali Kawoji ya ɗauko hutu.
Bagon Ali Kawoji shi ma ya ɗauko hutu, wato kai tsaye shi ma ya biyo sangon Bagon Buma.
Eh.
Sangon.
Dogon Dogo Mai Takwasara.
Sai Dogon Dogo Mai Takwasara.
Dogon Dogo ya ɗauko hutu.
Hutu shi ma.
Ta sewa, Shago a Gatsare.
Shago a Gantsare.
Na Gatsare.
Shago a Gantsare mai dambe.
A aje ba yana nan ba, ya zo ya ɗauka ko baya nan?
Shago a Gantsare mai dambe. Shago a Gantsare ya ɗauko dambe.
Buɗe mu gani. Ya ɗauko Dambe.
Dambe.
Ta Audun Tunga.
Shagon Audun Tunga. Duku-duku kashe mai tsoro.
Wanda mai gidansa ya ɗauki wannan wasa a shekara ta 2016, inda Sarki Garkuwar da ya ɗauka shekara ta 2017, ya ƙara ɗauka shekara ta 2018, sai wasa ta koma Jamus.
Ya ɗauko hutu.
Wato Adun Tunga ya ɗauko hutu, shi ma ya tafi wannan zagaye inda Wato garkuwar ya Tarasa wanda zai ɗauko wannan wasa, inda Sarki Alƙanin Bello ya ɗauki wannan wasa shekara ta 2019, sai Sarki Dogon Kyalle ya ɗauka shekara ta 2020, inda Dogon Mai Takwasara ya ɗauka shekara ta 2021.
Garkuwar Yahaya Tarasa. Ya zo ya zaɓe. Yawa.
An tafi hutu na shekara 2 a wannan wasa, kamar yanda Alƙanin Bello ya ɗauka.
Ya ɗauko Dambe.
Wato Yahayan Tarasa, garkuwar Yahayan Tarasa ya ɗauko dambe.
Saura nawa? Saura ɗaya.
Wato saura guda ɗaya, wanda Bahagon Yahayan Tarasa, wanda shi ya cire Junior Ramadan a wannan wasa.
Bahagon Yahayan Tarasa. Shi ma ya buɗe, buɗe, buɗe. Shi ma ya ɗauko dambe ta.
Wato ya ɗauko dambe a wannan wasa.
Da haka karanta mana.
Wato za ku tsaya ku je da ciyama zai karanta mutane ne wanda suka ɗauko dambe a wannan wasa, ko mutane ne wanda suka ɗauko hutu a wannan wasa. Wato gaba ɗaya dai Gurama da suna da mutane guda 12, inda Kudu suke da mutum ɗaya, 'Yar Mage, wanda 'Yar Mage bai wato a ɓangaren Kudu ba taɓa samun wanda ya ɗauki wannan wasa ba.
Wanda suka ɗauko dambe Shagon Bagon Uma ya ɗauko hutu.
Wato Shagon Bagon Buma ya ɗauko.
Wanda suka ɗauko dambe za ku gaya mana wanda suka ɗauko dambe ba sai Dogon Isiya ya ɗauko dambe.
Wato wanda suka ɗauko dambe. Isiya ya ɗauko dambe.
Shagon Dan Ladi ya ɗauko dambe.
Shagon Dala da na Geza ya ɗauko dambe.
Shagon Agatsari ya ɗauko dambe.
Shagon a Gantsare mai dambe ya ɗauko dambe.
Garkuwar Yahaya ya ɗauko dambe.
Garkuwar Yahaya ya ɗauko dambe.
Bagon Yahaya ya ɗauko dambe.
Bagon Yahaya ya ɗauko dambe.
Don haka waɗannan guda biyar su za su yi dambe da su da
Wayannan guda biyar ɗin su ne za su yi dambe da su da mutane guda biyar da suka rage.
Arewa huɗu da Gurma da ɗaya.
Inda Arewa suke da guda huɗu.
Kuma idan suka fita, idan mutum ya yi kisa, To fa shi ba zai ƙara yin dambe ba sai waɗancan da suka yi hutu sun ɗai sun yi dambe.
Dogon Shamsu. Alasa Garko. Autan Mamman.
A sani ɗiyan Gurmada wanda suka ɗauko dambe, to yanzu inda suka yi kisa, to su ba za su ƙara yin dambe sai waɗancan sun yi dambe wanda suka ɗauko hutun can, sannan za su yi dambe. Ta za mu je, Allah ka ba mu sa'a, za mu je ga dambe yanzu na damben kuɗi.
Wato jama'a dai ana magana cewa wanda suka ɗauko wannan hutu da suka kasance guda biyu.
To Shagon Jango ka Hausa.